A ci gaba da naɗe-naɗen ministoci da gwamnatin sojin jamhuriyar Nijar ke yi, kamar yadda kuke ganin hoton wannan janaral ɗin, sunansa Janaral Mohammed Tumba, kuma shi ne ya zama ministan cikin gida a jamhuriyar Nijar. Shugabannin mulkin soja a Nijar dai sun sanar da naɗa ministoci. Sojojin sun sanar da haka ne a wata doka da suka karanta a gidan talabijin na ƙasar a cikin dare. Kamar yadda Firaminista Ali Mohammed Zein shi zai jagoranci mambobi 21 na gwamnatin, inda sabbin janar-janar ɗin gwamnatin mulkin sojin za su shugabanci ɓangaren tsaro da kuma harkokin cikin gida. Hakan na zuwa ne a yayin da ECOWAS ke gudanar da taro yau Alhamis a birnin tarayyar Abuja domin yiwuwar ɗaukar matakin soji ko bin hanyar diflomasiyya wajen warware rikicin na jamhuriyar Nijar. Tun da farko dai sojojin na Nijar sun yi watsi da wa'adin da ECOWAS ta ba su na mayar da shugaba Mohamed Bazoum kan kujerar mulkinsa. Haka zalika dai ana ci gaba da sanar da ministocin da ake naɗawa. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya zaunar da jamhuriyar Nijar lafiya, ya haɗa kawunansu, ya ba mu shugabanni na gari. Amin summa amin.